Ƙarshen rahama da gata da Allah zai ma ɗan adam, ƙarshen ni'ima, a baka addini, a baka ilimi na addini, an taimake ka. Domin duk wanda Allah ya ba ilimin addini, zaka tar da yana da kaso na ayoyin Alƙur'ani a ƙirjinsa, yana da kaso na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwance a cikin ƙirjinsa. Kuma wannan yasa sai Allah ya zaɓi ƙirjin masu ilimi ya zamto nan ne wurin taskace wahayi, dan ya ce: "Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm." Alqur'ani ayoyi ne mabayyana, hujjoji ne a sarari, waɗanda Allah ya ce muka sanya su, muka ba da su a kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. To a haka matakinmu na farko dai shine karatu, shine ilimi. Duk mutumin da Allah ya ba sa ilimi na addini, to ya ɗaukaka darajarsa, ya ɗaukaka ambatansa, ya taimaki rayuwarsa. Kuma daga cikin wanda suke da muhimmancin a kula da iliminsu sosai akwai 'ya'ya mata.